Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙawarta ce sanadi. Babi na 22. What? Ta faɗa cikin tsiwa. Dariya ya fara yi yana cewa, "Ba dai har yanzu kina fushi da ni ba?" Bata amsa mashi ba, ta ja tsuki. Dariya ya ƙara yi, amma deep down yana jin haushi sosai. "Haba Precious, na ce ki yi haƙuri, ban san cewa hakan zai yiwu ba. Please, in kina son ganin manzon tsira ki yafe min," ya faɗa kamar zai yi kuka. Ihsan hararar wayar ta, bata ce ƙala ba kuma bata kashe wayar ba. "Baby na, please ki yafe min. Kin san ina son ki, wallahi sharrin shaiɗan ne. Na miki alƙawarin ba zan ƙara taɓa ko hannunki ba. Ko mun yi aure sai kin amince. Please ki yi haƙuri. Kai dai Allah ne ya sa ka nuna min halinka." Ayan taɓa baki yayi, ya ɗaga wayar daga kunnen shi ya kalle ta yana cewa, "Kwanan nan zaki san waye Ayan." Ya faɗa under his breath. Sannan ya ce, "My love, I'm sorry. Ki gafarta min. Ba zan ƙara taɓa ki ba insha Allah, kuma ban taɓa taɓa wata mace ba. Kuma wannan gaskiya ce." Ya ci gaba da cewa, "Ki yi haƙuri ki faɗa min abin da yake so." Baki ta taɓe, "Ni babu abin da nake so illa ka bar kirana har in huce." Dariya Ayan ya, "Kina dai son in mutu ne. Please baby, ina hanya zan zo, ki yafe min." Ya dinga yi mata magiya, amma da yake Ihsan ita yarinya ce mai sauƙi sai ta yafe mashi. "Gobe zan zo kai ki school." "No, ban so." "Za ki je karuwancin kenan," ya faɗa cikin ranshi. A zahiri ya ce, "Baby, me yasa? Are you still mad with me?" Ɗan rolling manyan idanuwanta ta yi sannan ta ce, "No, ai ya wuce, amma tun da ba lafiya gare ka ba kawai ka huta." Baki ya taɓe, "Ke dai faɗi gaskiya, kawai baki son in ɗauke ki ne saboda har yanzu kina fushi da ni." "Ba haka bane ba, kawai I want rest," ta faɗa cikin sanyin murya. "Okay, love you with all my heart," ya faɗa yana shafa kanshi. "Love you too," ta amsa mashi sannan suka yi sallama. Falo ta shiga ta ga ba kowa, da sama ta hau. Ta tadda Husna zaune da laptop gabanta, da gani fim take kallo. Amma hankalinta ba a kan shi yake ba. Don har Ihsan ta shigo bata sani ba har sai da ta taɓa ta ta firgita. Daga kai ta kalli Ihsan ta sakar mata murmushi. Dan ƙura mata ido ta yi na wani lokaci sannan ta ce, "Babe, ya aka idanuwanki suka yi kumburi?" ta faɗa. Tana neman jin kyakkyawan labari. Ihsan kallonta ta yi, ah, kamar za ta yi magana sai kuma ta yi shiru. Da sauri Husna ta miƙe ta dafa shoulder ɗinta. "Babe, akwai abin da ke faruwa ne?" ta tambaye ta. Murmushi Ihsan ta yi, "Ba komi, kawai barci nake ji," ta yi mata ƙarya. For the very first time. Husna ƙura mata ido ta yi na wani lokaci sannan ta fara shinshinar jikin Ihsan. "La babe, ƙamshin turaren Ayan kike?" Da sauri Ihsan ta kalle ta, "Ya aka yi kika san ƙamshin turaren Ayan?" Ihsan ta tambaye ta. Dariyar ƙarfin hali ta yi, "Wallahi kin ban dariya. Kin san I have a very good sense of smelling. I'm just a sight. Why are you smelling like him? Ko dai, ko dai?" "Ko dai me?" Ihsan ta faɗa tana haɗa rai. Ɗan bugun kafaɗar ta Husna ta yi tana cewa, "Ke ki haƙuri, na ga kamar you are tensed." Ihsan bata ce komai ba ta fara cire kayan jikinta. Sai ta ji da gaske ƙamshin Ayan take. Husna sai binta take da kallo ko Allah ya sa ta faɗa mata abin da ke damunta, amma shiru, bata ce mata komai ba. Wayar ta ta ɗauko tana ta, "Baby, ɗazu na yi browsing best asoebi pics of the year. Ina son mu yi selecting wanda muke so," ta faɗa mata don ta ji amsar ta. "Ok, amma mu bari sai gobe mu duba, 'cause yanzu kai cewa yake mun," ta faɗa lokacin daga ita sai pant da bra. Bayan wuyanta ta ɗan shafa don har lokacin bata bar jin zafi ba. Sai lasar bakinta take tana zub da miyau don har lokacin tana jin bakin shi cikin nata. Husna sai binta take da kallo saboda yadda take zarya cikin toilet saboda zub da miyau. To, kawai sai ta sa mata ido ko za ta faɗa mata abin da ke damunta, amma dai bata faɗa mata ba. Daga baya kan gado ta hau, har lokacin babu komai jikinta sai pant da bra. Matsawa Husna ta kusa da ita sannan ta ce, "Haba babe, da ganin ki kina cikin damuwa amma kin ki faɗa min. Kin san saboda mu dinga sharing problem ɗin mu yasa na dawo nan, musamman yanzu da aurenki ya taho. Please ki faɗa min. Hankalina ya tashi in na ganki haka," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ihsan kallonta ta yi na wani lokaci sai ta ji bata kyauta mata ba da bata faɗa mata ba. Gidansu Ayan naje, nan ta faɗa mata duk abin da ya faru tsakaninta da Ayan. Husna rushewa ta yi da kuka saboda kishi, don ita gani take yi ai ya riga ya taɓa Husna. "Yanzu babe, abin da wannan azzalumin ya yi miki kenan, gaskiya ki faɗa wa mom da dad, mugu ne shi," ta faɗa cikin kuka kamar gaske. Ihsan dafa shoulder ɗinta ta yi ta fara cewa, "Stop crying, ki tashi ki je ki faɗa wa mom." Da sauri Ihsan ta ce, "Ba zan iya faɗa mata ba gaskiya, ni dai kunya nake ji."
Hararar ƙasan ido Husna ta yi mata, "Saboda me? Ba dai za ki yafe irin wannan ta'addancin ba." An taɓa baki Ihsan ta yi, "Ai har na yafe mashi, ina son shi." Wani irin ƙululu Husna ta ji. Wai tana son shi. Tana son mutumin da nake so. Za ki gani. Ta faɗa cikin ranta. A zahiri ta ce, "Ni kam sai na faɗa wa su Mom." Da sauri Ihsan ta ɗaga mata hannu. "No, kar ki fara, ke kaɗai na faɗa mawa." Ta faɗa tana kwantawa. Wani irin banzan kallo Husna ta yi wa bayan Ihsan, sannan ta kwanta tana cewa, "Whatever." The following day Ayan ya shirin aiki ya tafi part ɗin Umma. Suna haɗa ido ta watsa musu wani irin kallon haushi da takaici. Gaida ta ta amsa kamar ba ta so. Zama a gefen ta tare da cewa, "Umma, na yi mata laifi ne?" "Ka ci ubanka. Tashi ka bani wuri." Ta daka mishi tsawa. Jiki ba ƙwari ya miƙe, ko breakfast bai yi ba ko kaɗan, bai yi tunanin Umma ta ga Ihsan ba. 'Cause a nashi tunanin in har ta ga Ihsan kashin shi ya bushe. Da wuri su Ihsan suka tafi school, suka dawo da dare Ayan ya zo suka sha hira na so da ƙauna. Ba ka taɓa cewa da akwai wani abu a cikin ran shi. Dan har snacks da chocolate ya kawo mata ta ba wa siblings ɗinta. Washe gari ma the same thing, har Ihsan ta manne abin da ya faru tsakaninsu. Suna zaune suna hira ya kalle ta ya ce, "Precious, wata antina ta haihu, ina son ki raka ni kasuwa in siyo kayan babies." "Gaskiya ba sai na raka ka ba, kawai in ka shiga inda ake sai da kayan yara ka faɗa masa su baka mai kyau, tunda ni ma ba sanin kayan yara ne ba." Ta amsa mishi a taƙaice. Maraice fuska ya sannan ya ce, "I wanted us to go and see the baby together. Tunda jibi suna, gobe sai mu je kasuwa mu sayi kayan mu kai." Ya faɗa mata kamar gaske. "Ai ina da lectures gobe, ƙarfe nawa kuke gama?" Ƙarfe 2, in na je ɗaukar ki sai mu je kasuwa daga nan so mu wuce gidan. Shiru tai bata ce komai ba. "Kin ji?" Ya ƙara faɗa mata. Kai kawai ta gyaɗa mashi, haka suka sha hira sannan suka yi sallama. Ran Ayat ƙwal da farin ciki. Ihsan na komawa ta sanar da Mom za ta shiga kasuwa gobe, don haka ba za ta dawo da wuri ba. Tana haurawa sama ta faɗa wa Husna gaskiya kan inda za ta taka wa Ayan. Ita ma murmushi ta tana cewa, "Daman jiran ki nake ki zo in faɗa miki. Grandma ta ce in zo Maiduguri in amso miki saƙo tunda ba za ta samu samun zuwa ba." Tsalle Ihsan ta daka tana faɗawa jikin Husna. Husna ma rungume ta tai cikin ranta tana tunanin san bata ga zama ba tunda har yanzu bata ga matsala tsakanin Ayan da Ihsan ba. Washe gari Ihsan ta shirya cikin Indian dress mai wando da riga kalar orange and green. Gyara kanta ta ta shafa dukkan jikinta da turare, ta sauko. Ita kuma Husna shiryawa ta ta ɗauki bag ɗinta. Wajen ƙarfe 9 Ayan ya zo gidan ɗaukar Ihsan dai ya kai ta makaranta. Sanye yake da English wear, sai ƙamshi yake, fuskar nan san babu walwala. Kiran Ihsan ya sanar da ita yana jiranta. "Okay," kawai ta faɗa ta kalli Ihsan, "Babe, mu je, ya zo." Dan fata rai Husna tai tana cewa, "Babe, da ya kai ki kawai tunda ni ban zuwa school yau." "A'a, tashi mu tafi sai ya ajiye ki," ta faɗa tana kama mata hannu. Miƙewa suka yi, Ihsan ta taya ta ɗaukar bag ɗinta da ta zo gidansu Ihsan da shi. Wurin Mom suka je, ta yi wa Mom ta bata 5,000 kyauta, ta miƙa wa Ihsan 5,000 ita ma. Don a tunaninta wani abu za ta saya don ta faɗa mata za ta market yau. Godiya suka yi, kowace ta zuba kuɗinta cikin jaka. Suna buɗe gate Ayan da ke zaune ya relaxing cikin motar. Da ɗagawa ya kalli gate ɗin. Cire gilas da ke fuskar shi yayi tare da cewa, "Kan uban nan," ya faɗa cikin ran shi da ya ga Ihsan riƙe da traveling bag. Suna ƙarasowa ya fito ya tsaya yana kallon adorable face ɗinta. Gaida shi tai tana murmushi ya amsa. Ita ma Husna gaida shi ta yi, ya basar yana cewa, "Wannan bag ɗin fa?" Ya tambaye ta. "Na Husna ne," ta amsa mishi. Ɗaura fuska ya buɗe mata gidan gaba ta shiga, shi ma ya shiga. Husna buɗe baya ta ta shiga, ran ta wuluk dan baƙin ciki. Kallon ta yi ta mirror ya ga ta wani haɗari. Taɓa baki ya ja motar, suna zuwa bakin titi ya tsaya gefe ɗaya ya ce, "Precious, ki ba ta bag ɗinta ta tsaye da abun hawa ko?" Ya faɗa mata babu wasa. Ɗan ta fuska ta yi, "Haba babe, mu ajiye ta mana kafin mu wuce." Wani irin kallo ya yi mata. "Please ki daina ɓata min lokaci, ina da abubuwa kafin in zo ɗaukar ki mu je kasuwa. I don't have time," ya faɗa cikin faɗa. Da sauri Husna ta fita ta ƙwace bag ɗinta daga hannun Ihsan ta bar su nan. Ta da motar ya Ihsan ta buɗe murfin motar. "Kawai ka bar shi, I will go to school myself," ta faɗa tana ƙoƙarin fita. Da sauri ya kamo hannunta yana cewa, "Haba Precious, yanzu wancan za ta shiga tsakaninmu?" Kallon hannun shi da ke kan hannunta ta yi saurin zara hannun shi tare da cewa, "Sorry, na mance." Ya faɗa yana ajiye hannun shi kan laps ɗin shi. "Za ki ci uwarki ne," ya faɗa a cikin ran shi. "Ni gaskiya ba na son yadda kake wulaƙanta friend ɗita." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. "I'm sorry, ba zan ƙara ba. Yau shine first and last," ya faɗa mata. Shiru ta ta mai da murfin motar ta rufe. Ya figi motar kamar zai buge Husna da ke tsaye tana jiran abin hawa. Wani irin ƙululu ta ji kawai sai hawaye. Tana son shi, ta faɗa cikin kuka. Wallahi Kwanan nan zaka zo ka fara sona, ta faɗa cikin ranta. Suna zuwa school ya ijiye ta tare da faɗa mata sai ya dawo ɗaukar ta. Yana barin wurin ya nufi anguwar da gidan shi yake. Buɗewa ya shiga, direct part ɗin shi ya shiga, ya canza bedsheet da ke kan gadon sannan ya fita. Wani anguwar ya je ya hon ƙofar wani ƙaramin gida. Ba a daɗe ba wani saurayi ya fito, keys ya miƙa mishi, "Gashi, ka tabbatar kana gidan kafin ƙarfe 2," ya umarce shi. Da sauri saurayin ya ce, "To yallaɓai." Motar shi ya shiga ya bar wajen. Gaban wani gida ya tsaya ya ɗauki wayar shi ya kira wata namba. Ana picking ya ce, "Safina, ga nan ƙofar gidanku, ki fito, I need your assistance." Ya faɗa a taƙaice sannan ya kashe wayar shi. Relaxing ya tare da ɗora legs ɗin shi gaban mirror tare da kafa glasses ɗin shi, sai karkaɗa ƙafa yake. Bayan wasu mintuna wata budurwa wacce ba za ta wuce shekara 20 zuwa da 2 ba ta fito, sanye da black gown, looking very excited. Murmushi ne ɗauke kan face ɗinta. Ƙarasowa ta kusa da motar shi sannan ta ce, "Dakta, ina kwana?" Ta faɗa mashi. "Lafiya ƙalau," ya faɗa yana gyara zaman shi. "Lafiya dai na ga dakta da kan shi gidanmu?" "Eh, lafiya, ki shigo mana," ya faɗa mata. A hankali ta sa hannunta ta buɗe motar ta shiga, ayan fuskar ta ta yi sannan ya ce, "Sister Safina, please, wani duty kike yau?" "Afternoon," ta amsa mashi. "Okay, please, wata alfarma nake son ki min." "To me? Anything for you," ta amsa mashi, thinking what exactly he wants from her. Nan Ayan ya faɗa mata exactly abin da yake so ta yi mishi. Shiru tai tana sauraron shi har ya kai aya sannan ta ce, "Yaushe zan yi hakan?" "Yau in kin amince zan zo ɗaukar ki by 1. Daga nan sai ki wuce hospital tunda it's not far." Shiru dai ta yi sannan ta ce, "Babu matsala, Allah ya kai mu." Ta amsa mashi. Dan ta san Ayan will not do anything stupid. "Na gode sosai, sai na zo ɗaukar ki," ya faɗa mata. Murmushi kawai ta yi ta fita daga cikin motar. Shi kuma ya bar wajen ya koma ofis. A corridor suka ci karo da Yusuf, amma ko inda yake Yusuf bai kalla ba. Shi ma bai kalli Yusuf ba, kowa ya wuce sai kumbure-kumbure yake. Husna kam tsaye da mai adaidaita ta ta faɗa mashi ya kai ta Hotoro. A ƙofar gidan malamin Mami ta tsaya ta biya mai adaidaita ta shiga gidan da jakarta, ta kasa haƙuri ta je gida ta ijiye shi. Tana shiga gidan 'yan gidan suka yi mata maraba, kasancewar sun santa sosai saboda yadda Mami ke yawan aiko ta. Turakar malam ta shiga suka gaisa sannan malam ya ce, "'Yata, Hajiya ta aiko ki?" Kai ta girgiza tare da cewa, "A'a, wata matsala ce ya kawo ni." Mutum gyara zama yana kallon ta. "Ina jin ki, wata matsala?" Kuka ta fara yi sannan ta fara cewa, so mahi saurare. Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.